To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan safiya, assalamu alaikum. Da fatan mun waye gari lafiya, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Afirka Gari Ya Waye. Shirin da kan zo muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Afirka Gari Ya Waye shiri ne da ke kawo muku bangarori daban-daban waɗanda suka hada da hasashen masana yanayi, sa'annan kuma akwai labarai a taƙaice waɗanda suke faruwa a Najeriya ko a nahiyar Afirka kuma a wasu sassa na duniya. Muna kuma ɗauke da tarihi, muna ɗauke da tarbiyya a yau, akwai kuma ra'ayin jama'a daga titi. Sa'annan kuma a ƙarshe mukan karkare da tattaunawa da bako na musamman. To a yau a cikin shirin za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe da kuma abokiyar aiki
Farida Aminu Aliyu. Masu kallon mu, barka da safiya. Malam Umar, barka da safiya.
To barka da safiya. Yaya sanyi?
Alhamdulillah.
Ya kika ji bambancin sanyin Kano da na Abuja?
Ai abin ba a cewa komai, saboda gaskiya a Kano ana sanyi.
A Kano ana sanyi sosai.
Ana sanyi, gashi kuma ana hazo gaba ɗaya. Dan in a Kano ne ban isa in fito a haka ba gaskiya, sai da rigar sanyi.
A irin wannan lokacin. Sai da rigar sanyi?
A gaskiya sai da rigar sanyi.
To yau ce ranar ki ta farko da zaki fara wannan A Kaftan Hausa.
Na gani a Kaftan Hausa. Kwarai da gaske.
To ya kika ga kaftan ɗin?
A gaskiya alhamdulillah. Ba a cewa komai, yanayin kayan aiki da yanayin ma'aikatan sai dai a ce san barka gaskiya.
Na masha Allah. To ina ga masu kallon mu, abokiyar aiki kenan wato da ta fara aiki yau, wato Farida Aminu, wacce kuma za mu ci gaba da kasancewa da ita ba ma a cikin wannan shiri ba, a cikin wasu shirye-shiryenmu da dama na wannan gida. So da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. To Farida, bari mu tafi zuwa ga hasashen yanayi na wannan safiya. Duk da dai yau mura ta riƙe min wuya sosai.
To ko dai daga a garin nan ne gaba ɗaya ake mura nan ne. Saboda ni ma tun da na zo har tari na dinga yi gaskiya. Na kai wajen kwana
Kuma sanyin ba sosai ake ma yin sa ba.
Sanyin ba sosai, zafi ma wani lokacin zaka ji ana yi. To amma kuma dai mura.
To shikenan, bari mu je ga hasashen yanayi din, wato weather forecast. Idan ka shirya ka sa mana hasashen yanayi, wato weather forecast. Bari mu fara da birnin tarayya Abuja, wato Federal Capital Territory. A hasashen yanayi na Abuja a yau yana nuna mana cewa a yau birnin zai kasance, a yau birnin na Abuja zai kasance ne da wato gizagizai, wato gajimare za a yi, ba ma lalle yau a wuni zafin rana ba, yawa.
Na gani Bisa maki 33.
33 na ma'aunin Celsius. To yau wanda suke birnin tarayya Abuja, kamar yadda masana suka yi hasashe, yana nuna cewa ba za a yi rana ba.
rana Masu azumi sun huta kenan. Kasa akwai wanda suka fara ramuwar azumi saboda azumi ya ya kusa.
To Saboda azumi ya kusa.
To ba za a yi rana ba kenan.
Eh, lalle kuwa.
Saboda haka muna musu murna.
To sai kuma mu je ga birnin Lagos, wato birnin Iko. Wato a yau hasashen yanayi a birnin Lagos yana kamanceceniya da na nan birnin tarayya Abuja din.
birnin ƙwarai da gaske.
Su ma dai yau ba za su yi ta'ammali ko mu'amala da rana ba sosai. Za su kasance ne cikin gajimare da kuma hazo.
Dan su a 31 ma bisa maki,
da hunturu. Yau wato makin nasu 31 ne na ma'aunin Celsius.
Ƙwarai da gaske.
To sai kuma mu je Kanon Dabo. Ban sani ba ko ke zaki karanta mana.
Kano ta Dabo ci gari ba. Kano ta Dabo ci gari. To kamar yadda dai muka faɗa masu kallo da tun farko, tun da ni daga can nake. Ka san Kano, garin da ba Kano ba ka ce daji ne.
Daji ne. Anya kuwa wannan tsohon karin magana ne ba?
A'a, har yanzu dai haka yake.
To.
So gashi dai shi ma dai gajimare za
To mu je jihar Kano din. Idan ka shirya sa mana Kano, a Kano, hasashen Kano a yau yawa.
Na'am. Wato za a yi gajimare ne shi ma sosai ma, saboda su ga su ya nuna cewa 29 za a yi bisa maki Kwarai da gaske.
Celsius. Haka ne. To Kano din ma yau babu rana, amma ba mu muka faɗa ba, masu hasashen yanayi ne.
Kuma ka san shi hasashen yanayi hasashe ne kaɗai. Allah shine mai komai mai kowa, ƙwarai da gaske.
Zai iya tabbata, Za a iya kuma akasi, haka ne.
Yana iya kuma canza lamuran shi a duk lokacin da ya so, ƙwarai.
Sosai kuwa. To sai mu je birnin Ibadan, Na jihar Oyo, Ibadan Na jihar Oyo, inda za mu ga a yau birnin zai kasance shi ma a duka wato biranen babu rana ma sosai yau.
Ƙwarai da gaske. Gajimare za a yi.
Gajimare za a yi da sanyi da kuma wato hazo, wanda shi kuma zai tafi ne a kan ma'auni a wato 36 na wato Celsius.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ma'aunin yanayi.
To sai kuma Kaduna, garin gwamna. Kaduna, birnin na Kaduna a yau zai kasance shi ma babu rana. Kuma za a ci gaba da samun jefi-jefi na gajimare da kuma wato hunturu din, wanda shi ma zai riƙa tafiya a maki 32 na Ma'aunin Celsius ɗin.
A ma'aunin yanayi ba? Na'am, to kuma ga birnin Benin City kenan, Edo State ko?
Benin City,
Wanda shi ma za dai a yi gajimaren ne.
Eh, haka ne.
Kuma za a yi shi ne a bisa maki 36 bisa ma'aunin yanayi.
Eh, haka ne. To wannan kenan a wannan jiha. Sai kuma mu tafi zuwa Jimeta.
Adamawa State ba?
A Adamawa, babban birnin jihar Adamawa.
To shi ma da Edo dai da Jimetan iri ɗaya ne.
Eh, su ma suna kamanceceniya, suna kamanceceniya. Dan gashi yana nuna kawai Yau rana za a yi a Adamawa, ba Benin ba ɗaya suke ba.
A shi nan wurin rana ce za a yi.
To yau za a yi rana ne a bisa maki 36 na ma'aunin Celsius.
Ƙwarai da gaske.
Sai kuma mu je Jos na jihar Plateau.
Plateau.
Jos na jihar Plateau, wanda a yau hasashen zai kasance shi ma dai babu rana a birnin na Jos.
Da su ma za Bisa maki 27.
Da bakwai na ma'aunin Celsius. To sai mu je Onitsha.
Anambra State kenan.
Onitsha a jihar Anambra.
Ƙwarai da gaske.
A jihar Anambra, to su kuma yau za a haɗa musu abu biyu ne.
Da
Akwai rana, akwai kuma sanyi.
Wato da safe za a yi ranar kenan ko kuma da daddare ne za a
A'a, in rana ta in lokaci ya dan ja haka, eh.
To madalla.
Amma zuwa yamma kuma gajimaren zai sake maye gurbi.
Zai sauka.
To zai riƙa tafiya ne a bisa maki 36 a ma'aunin Celsius ɗin.
ma'aunin yanayi.
So sai kuma Kebbi, a wato birnin Kebbi kenan a jihar Kebbi, wanda wannan shine birni na ƙarshe da za mu duba kenan a wannan safiya. A yau birnin Kebbi za su kasance su ma babu rana a bisa ga yadda hasashen ya nuna, wato gajimare ne da sanyi da za a yi na hunturu, wanda zai riƙa tafiya a bisa maki 34 na ma'aunin Celsius.
Ƙwarai da gaske. Maki 34. Gaskiya ne.
To wannan kenan a masu kallonmu, shine birni na wato ƙarshe yau da za mu kawo muku a cikin wannan wato hasashe na wannan safiya.
Ƙarshe da za mu kawo.
To ya kika kalli hasashen? Duk da dai mun riga mu muka sharhin, mu muka abin nan.
Mu muka kiɗa, mu muka rawa kenan.
Mu muka yi kiɗa, mu muka yi rawa.
So hasashe dai yana tafiya gaskiya yanda masu dai azumi dai a wannan lokaci. Ai ni ina musu farin ciki gaskiya. Da masu azumin Litinin da Alhamis da masu azumin ramuwa duka dai gaskiya ana musu son barka.
Alhamis ba? Gaskiya ne, gaskiya ne. To a wannan kenan. Ina ga kusan daga wannan gaba kuma za mu tsallaka mu tafi zuwa ga maudu'inmu na gaba. Akwai waiwaye da ya kamata mu yi, Farida. Waiwaye za mu yi akan wasu dai baka iya ba da labarin duk abin da ya faru na shekara. Amma muna ɗauke da wani rahoto wanda za mu ɗauko wata bayan wata tun daga watan Janairu har zuwa watan Disamba da muka kare.
Na'am, wato na shekara ta 2023 kenan da muka yi ban kwana da ita.
Sai mu ga muhimman batutuwan da suka faru. To amma a taƙaice yanzu wakilanmu da ke Adamawa da Gombe sun tattara mana waɗansu a wato waiwaye ɗin wanda za mu ga kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a shekarar da ta shuɗe ta 2023.
Ƙwarai da gaske.
To idan masu kallon mu kun shirya, za mu tafi zuwa ga wato wannan waiwaye mu ga menene aka ɗan tunatar da mu wanda za mu iya ganewa. Idan kun shirya, to gare ku, bari mu je mu gani, idan mun dawo kuma shirin zai ci gaba.
Tabadalla.
Alaikum jama'a, kuna kallon Kaftan TV Hausa. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin na jin ra'ayin mutane akan titi. A yau kuma maudu'in namu zai kasance akan mazajen da ba su son matansu su yi aiki, sun gwammace su zauna a gida, kuma wasu mazan kuma ba su son matansu su yi karatu. Ko da a ce sun yi karatu, sun fi son su zauna a gida. Ku biyo mu mu ji ra'ayoyin mutane akan wannan maudu'in.
Sunana Joseph Eshemomo. Yanzu mutum ɗaya ba zai iya riƙe family ba. So dole ne zan so mata ta aiki so that the family will be strong. Zan bar ta ta ci gaba da karatu. Amma ba ta shiga makaranta kamin mu yi aure ba, to ta bari kawai, zan buɗe mata business ne ta ci gaba kawai.
Sunana Eunice Amos. Ina son na yi aiki saboda kin ga ba komai ba ne zan dinga zama in ce ya mun. Wani lokaci zan so ni ma in samu in taimaka mashi akan wasu abubuwa kamar na ta fannin magi, fannin gishiri, fannin komai. Kin ga irin wannan abubuwan ba zai yiwu cewa in zauna gida ina jiran shi ya dawo daga aiki ya bani kuɗin gishiri ko wani abu ba. Ba zan so zaman gida ba ƙwarai da gaske.
Sunana Labaran Joseph Tobias. A gaskiya lamari duniya na yanzu ba na zama mutum ɗaya ba. Mace za ta iya kawo daga wani wuri saboda family ta zama da ƙarfi. In na ce ni kadai zan iya kawo, mai yiwuwa wani rana ba zan samu ba. So ya kamata ita ma ta dan kawo saboda yaran ma su ji daɗi, kowa ya ji daɗi. Ba ta yi karatu ba, ya za ta yi ta kawo? Dole ta yi karatu saboda ta samu burinta ita ma, don kowa halitta yana da burin da yana so ya zama a rayuwa.
Sunana Aisha Abba. To, ya danganta ga yanayin mutumin ko kuma ga yanayin ita matan. Ni a tunanina, in dai mace ta yi ilimi, in kana so, in miji yana so ta yi aiki za ta yi, in baya so, in zai kawo mata duka abin da take buƙata a gida. Ai mu dama mata yan hutu ne, sai ki zauna a gida a kawo miki duk abin da kike buƙata. Tun mace ai kowane irin ilimi ne yana da amfani, in bata sa shi a office ba za ta sa shi a gida ko a yara.
Mun gode.
To, wa alaikum salam, sunana Zainab Muhammad. Ilimin mace yana da matuƙar amfani. Saboda ba wai lallai dole sai mace ta je ta yi aiki ba idan ta samu ilimi. Zamantakewar gidanta da yadda za ta yi mu'amala da 'ya'yanta da iyalinta yana da matuƙar amfani, ilimin 'ya mace. Ni nawa ra'ayin kenan.
To, mazan da ba su son matansu su yi aiki, ya kike ganin su? Daidai ne ko dai ba daidai ba ne?
To, duk da dai kowa yana da ra'ayinsa, amma idan za a tambaye ni, ni a gare ni ba daidai ba ne. Saboda yana da kyau ka bar matarka ta nema ilimi. Ko da a ce baka ra'ayinta tafi aiki, at least mu'amalar rayuwar gidanka da aure da 'ya'yanta za ta kula da su fiye da yadda ake tsammani. So ni a gare ni ilimi yana da matuƙar amfani, kuma wa'innan mazajen zan so a ce su duba cikin wannan lamarin, su duba da kyau.
To mazaje, a kokarta a dinga gaya wa ku dinga gaya wa matanku abin da kuke so kafin zama ya zo ya fara. Kuma mata a dinga haƙuri a yi zama, ko da a ce da daɗi ko ba daɗi, a dai kokarta a yi haƙuri. To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan maudu'in namu na yau, kuma za ku ci gaba da biye da mu a Kaftan TV Hausa. Sunana Hassana Salisu, ku huta gajiya. Assalamu alaikum, kuna kallon Kaftan TV Hausa. Yau za mu shiga gari mu ji ra'ayoyin mutane game da hukuncen da kotun Najeriya suke yankewa akan gwamnonin Najeriya. Kuma muna ganin kamar jam'iyyar adawa ne. Za mu fito waje yau mu ji ra'ayoyin mutane.
Sunana Alhaji Hassan Muhammad, wanda aka sani da Zannan Babura na Abuja gaba ɗaya. Gaskiya ni ina ba da shawara ma gwamnatin yanzu kar ya nuna cewa saboda shi ne abin APC akan shugaba abin akan komai, ya zamanto kowane jiha ya zamanto APC. Wannan ana cikin politician ne, kuma irin wannan yana kawo damuwa da yawa saboda mutane za su rasa rayukansu a cikin wanda suke supporting nasu da wanda suke supporting nasu. Gaskiya babu adalci a cikin wannan al'amari.
Sunana Gloria Chukwu. Abu da zan faɗa kai magana din kasance nin da ya kai ma mutane a court ana soke su a kujera wanda su riga sun hawo. Daidai ni ban jin daɗin batun abu da ake yi ba, amma mu jama'a ba mu sa abu da za mu yi ba. Amma muna nuna ma ce gwamnati nan ya yi abu da ya kamata ya yi, don Nigeria nan na kowa ne, ba na mutum ɗaya ba. Nigeria yanzu ni da nike gani, abu da su rubuta kama constitution ba su aiki da shi ba. So bai kamata su riƙe su batun laifi din ba.
Mutum ya ci zaɓe a bi shi, Ni ba ɗan NNPP, kamar abin da ya faru a Kano, ni ba ɗan NNPP ba ne, ni ɗan PDP ne. Kuma yawanci wasu sun san ni ina tare da Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Amma abun da ya faru a Kano ba a yi musu adalci ba. Ni ɗan Kano ne, ba na yin su, amma ba a yi musu adalci ba akan wannan abun da ya faru, domin an riga an ci zaɓe, an rantsar da zaɓe, an yi ko Allah da muke ba kya ganin ko a ƙasar Larabawa ana nuna wani bai iya sallarsa ba ta daidai ba, amma ina yi ana salamu alaikum yana tafiya, Hajiya Sana. So ga jihar Zamfara ma abun nonsense haka kawai, shi ma da samtin za a ƙwace wani abu. Hajji, ai an tafi an wuce gurin. Ai mu ma da muka ci zaɓe aka mana ba mu je kotu ba. To da muka ga abun ba na arziki ba ne, mun saka musu. So ita demokuraɗiyya, sai Hajiya Hassana, ba ta yin one party system, tana yin daɗi ne da 'yan adawa.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin shirin namu na yau, kuma za ku ji gaba da biye da mu a Kaftan TV Hausa.
Yau take 1 ga watan Junairun shekara ta 2024, wato sabuwar shekara kenan. Amma a shekarar da ta ƙare a daren jiya ɗin nan, Najeriya ta sha fama da abubuwa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan ɓangare na wato ra'ayi daga titi. Da fatan za a gafarce mu, mun gabatar da waiwaye.
Na'am.
Sai kuma yauwa muka zo muka kawo muku kuma ra'ayoyin mutane daga
sai gashi ra'ayoyi To ai ka ji ra'ayoyin, shi ma ra'ayoyin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Yana da muhimmanci.
Tunda kaga akan abin da ra'ayin aka jijji ra'ayin mutanen. Kowa kuma yana faɗar iyakacin bakin ƙoƙarin sa ƙwarai da gaske.
Haka ne. ƙoƙarinsa ne. To ko da yake ai ke tun da ma ga ki kina aiki, kin ga na san ai baki auren wanda zai ce ki zauna a gida.
A Malam Umar, ba wai bani aura ba ne ba. Kawai dai wani lokacin kamawa take yi. A yanzu dai a dai cikin dai a yanda muke a ƙasar da ƙasar mu Najeriya. So duk mutumin da zai ce misali matar shi ko yar shi ko kuma wani abu, gwagwarmaya muke a Najeriya muke gaba ɗayan mu, da mata da maza, gaba ɗayan mu yanzu yan gwagwarmaya ne. Saboda haka sai mun fita sannan za a samu. In aka ce miji shine zai dinga yin abu komai, shi zai dinga shi kuma dole da gajiyawa.
Amma in mace tana aiki, miji yana shaidawa?
Yawwa, yana me?
Yana shaidawa kuwa in ta karɓi albashi?
Eh mana. To ai tun kafin nan ma ai dama
Anya kuwa? Ba bukukuwa kuke ba.
Ai gaba ɗaya yanzu zaka ga gaba ɗaya, wato a cikin mutane 100 zaka ga cewa guda 99 matan nan in sun je sun yi ma albashin a 'ya'yan mazan suke karewa ko kuma a'a akan ma har mazan. Ai yanzu da an waye.
Wasu dai kice min wasu daga ciki. Masu kallon mu, za mu tafi zuwa ga zagayen mu na gaba inda za mu kawo muku waiwaye adon tafiya, wanda kamar yadda muka gabata a ɗazu, ba waiwaye ce muka yi ba, waiwaye ne muka yi na dukkanin shekarar da ta gabata ba, amma mun tsakura daga ciki kamar yadda wakilanmu suka wato ruwaito mana. Idan kun shirya, bari mu tafi zuwa ga wannan ɓangare na waiwaye adon tafiya.
Waiwaye.
Bismillah.
Yau take 1 ga watan Junairun shekara ta 2024, wato sabuwar shekara kenan. Amma a shekarar da ta ƙare a daren jiya ɗin nan, Najeriya ta sha fama da abubuwa mabambanta waɗanda suka shafi rayuwar al'umma ta fuskoki da dama. Waɗannan abubuwa sun karaɗe shafukan manyan jaridun duniya. Bari mu nazarci abu uku daga cikin waɗannan abubuwa.
No matter how long you protest to, we are going to remove subsidy.
Ƙasa da awa ɗaya bayan da sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha rantsuwa a ran 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, rayuwar 'yan Najeriya ta canza salo bayan da sabon shugaban ƙasar ya bayyana cewa ƙasar ba za ta sake biyan kuɗin tallafin man fetur ba. Nan da nan rayuwar 'yan ƙasar ta shiga tsaka mai wuya, inda farashin man fetur ya tashin goron zabi Daga kan naira 184 zuwa naira 500 farashin kowace lita, kuma daidai take da dalar Amurka 0.55. Kamun daga bisani a ranar 18 ga watan Yulin shekarar farashin ya ƙara haurawa zuwa naira 617. Wannan hauhawan farashin man fetur ya shafi ɓangarori daban-daban na rayuwa. Wani alƙaluma da hukumar ƙididdiga a Najeriya ta fitar ta bayyana cewa farashin abubuwan tafi da rayuwa ya ƙaru da kashi 5.11 cikin ɗari daga watan Afrilu zuwa watan Oktoban wannan shekarar, duk ta sanadiyar cire tallafin man fetur. Wani abu da ya ƙara ɗaukan hankali a Najeriya a shekarar 2023 shine shari'o'in zaɓen gwamnonin jihohi. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da kuma kotun ɗaukar ƙara duk sun yi ta soke zaɓukan wasu jihohi tare da baiwa 'yan takarar da suka zo na biyu a zaɓen nasara. A misali, kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta tabbatar da zaɓen Abdullahi Sule a matsayin gwamnan jihar Nasarawa. Dama dai 2 ga watan Oktoba ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a Lafiya ta soke nasarar Sule tare da bayyana David Ombubudu, ɗan takarar PDP, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Don haka Sule da jam'iyyar APC suka nemi soke hukuncin da kotun ta yanke. Kazalika jihar Zamfara, inda kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta soke nasarar da Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP ya samu, tare da bayyana zaɓen gwamnan jihar Zamfara a matsayin wanda bai kammala ba. Kuma kotun ta umarci INEC da ta gudanar da sabon zaɓe a ƙananan hukumomi guda uku. Dama dai kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta tabbatar da nasarar Dauda Lawal. Sai dai Bello Matawalle na jam'iyyar APC da ke zama ƙaramin ministan tsaro ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin. Sai shari'ar jihar Kano da ya fi ɗaukan hankali akan dukkanin shari'o'in gwamnoni a ƙasar, inda kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ta yanke cewa ta kori Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin gwamnan jihar, kuma ta ayyana Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan Kano. Sai dai hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar ya bar baya da ƙura, inda wasu masana harkar shari'a irin su Barista Bulama Bukarti suka ce hukuncin cike ke da tufka da warwara, kuma ana sa ran kotun ƙolin ƙasar za ta saurari batun. To sai dai duk da irin wannan sauke ɗaura da kotuna suka yi ta yi, akwai jihohi da dama da kotun suka baiwa jam'iyyun adawa nasara. A ran 3 ga watan Disamban shekara ta 2023 ne jirgin yaƙi maras matuƙi ya jefa bom kan wasu al'umma a wurin taron Maulidi a ƙauyen Tudun Biri, inda harin ya laƙume rayuka sama da 88 a cewar hukumomi a ƙasar. Sai dai ƙungiyar Amnesty International ta ce adadin rayukan da aka rasa ya haura 120. Farko dai rundunar sojojin Najeriya ta musanta alhakin kai wannan hari, kamun daga bisani ta yarda ita ta kai harin, kuma a cewar su sun ɗauka 'yan bindigan daji ne. Irin wannan kuskure na kai hari kan fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba da rundunar sojojin sama ta Najeriya ta kai ya sha aukuwa a lokuta mabambanta, musamman a arewacin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Shi yasa wasu ke kwatanta harin da ganganci.
Duk da cewa cire tallafin man fetur da ma dambarwar shari'un zaɓe da kuma hari bisa kuskure da dakarun sojin Najeriya suka kai akan fararen hula ya riga ya auku, amma har yanzu yana da tasiri a zukatan 'yan Najeriya, kuma akwai buƙatar samar da maslaha da zai disashe waɗannan abubuwa. Bari mu nazarci maslaha da ya kamata a samar. Batun tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suka shiga ta sanadiyar cire tallafin man fetur, gwamnatin tarayyar Najeriya ta farga inda ta ware naira biliyan 5 ga kowace jiha, ciki har da babban birnin tarayya Abuja, domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. An kasa kuɗin kaso 52 zuwa 48 cikin 100, kashi 52 na wannan kuɗin an baiwa jihohi ne a matsayin tallafi, yayin da kashi 48 na kuɗin jihohi za su maida shi babban bankin ƙasar wato CBN a matsayin rance. Haka kuma gwamnatin ta bayar da tirela 5 na shinkafa ga kowace jiha. Haka zalika gwamnatoci a jihohi sun yi nasu ƙoƙari, inda wasu jihohin a ƙara ma'aikata albashi tare da siyo motocin sufurin al'umma cikin farashi mai rahusa. Duk da wannan tallafi domin rage raɗaɗin, amma wasu 'yan ƙasar suka ce lamarin bata sauya zani ba, inda suka yi ta kira da a maida tallafin da aka cire, domin a ce wasu sake dawo da tallafin man fetur ne kawai zai magance tsadar rayuwa da suke ciki. A ɓangare guda kuwa akwai masu ra'ayin riƙau da tunaninsu ya zo daidai da gwamnatin shugaba Tinubu, wanda ke jinjinawa matakin shugaban ƙasar na cire tallafin man fetur, irin su tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Sanusi Lamido Sanusi, wanda har ma ya kwatanta tallafin a matsayin damfara.
A halin yanzu dai ƙungiyar ƙwadago na ta matsa ƙaimi domin ganin cewa shugaban ƙasar ya samar da mafita. Irin wannan shari'un zaɓen gwamnonin jihohi da ake ta sauke ɗaura ne ma ya sa 'yan ƙasar kokonto kan yadda kotuna ke zantar da hukunci. Wasu ma na zargin gwamnati mai ci da amfani da iko wajen tunzura hukunce-hukuncen kotun. Sai dai alkalin alkalan Najeriya, Justice Olukayode Ariwoola, ya ce shaci faɗi da ake ta yadawa akan alkalai ba zai sare musu gwiwa ba wajen yanke hukunci bisa hujjoji da ke gabansu. Masana harkokin shari'a a Najeriya irin su Femi Falana sun yi ta kira ga al'umma su daina biya jita-jita kan hukuncin kotu kafin a zantar, saboda hakan na ba da gudunmawa wajen sanya rudani a cikin al'umma, duk da cewa ya soki lamirin tufka da warwara da aka samu a hukuncin kotun ɗaukar ƙara kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano. Dangane da harin jirgi maras matuki bisa kuskure da rundunar sojin Najeriya ta kai kan fararen hula a garin Tudun Biri da ke jihar Kaduna da ya sanadiyar laƙume rayukan mutane da dama kuwa, al'ummar ƙasar musamman na arewaci sun yi ta kira da gwamnati da ta biya diyyar mutane da suka rasa rayukansu, a hukunta duk wani wanda aka samu da hannu kan harin. Dama dai a ranar 16 ga watan Disamban shekarar 2023 ta gabata ne gwamnonin Arewa suka ba da gudunmawar naira miliyan 180 domin ragewa iyalan waɗanda harin ya shafa raɗaɗi, kuma gwamnatin tarayya ta sha alwashin samar musu da ababen more rayuwa. Bayan da masu faɗa a ji suka yi ta matsin lamba, zuwa yanzu babu wani bayani kan hukunta waɗanda ke da hannu cikin kai hare-hare makamantan wannan, amma har ya zuwa yanzu ana ta matsa lamba don ganin cewa al'ummar Tudun Biri sun samu adalci.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan ɓangare. Kuma wato da fatan mun ji daɗin kasancewa ko ku ji daɗin kasancewa da wannan wato waiwaye da wato wakilanmu Ibrahim Abdulaziz Ibrahim da kuma Mubarak wanda suka kawo mana Yawa, matasan 'yan jarida ba.
matasan 'yan jarida.
To an gaishe ku da
Sun yi ƙoƙari, a gaishe ku gaskiya.
Ƙwarai da gaske. To akalla dai sun tuna mana wasu abubuwa da suka faru.
Kwarai da gaske, tun daga watan Janairu zuwa watan Disamba, ƙwarai da gaske.
Amma dai a taƙaice ne kusan sun mai da hankali ne akan tallafin mai da shari'un zaɓe, da sun zaɓi dai abubuwan da suka
fi ƙarfi, wato suka fi zama muhimmai.
Suka fi jan hankali, musamman ma shari'ar ku ta Kano ɗin nan tana ta jan hankali.
Eh, ai ka har yanzu ma ba a gama shari'a ba. To amma dai muna fata Allah Ubangiji subhanahu wataala.
Wacce ma aka gama yanzu duka suna ko dai wadda suke Supreme Court, wato kotun koli, ko kuma wanda ke kotun ɗaukaka ƙara.
To duka dai Allah ya zaba mana shugabanni na gari, shine fata gaskiya.
To masu kallon mu, yanzu kafin mu kawo muku tarihi, bari mu tafi rukuninmu na gaba, wato na wato tattaunawa da bakonmu na musamman. Amma kafin mu tattauna da bakon, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci kafin shigowarsa. Idan muka dawo shirin zai ɗora, ku dakace mu.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin na Tarihi a Yau da ke zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To a yau shirin na Tarihi a Yau zai waiwaye ne domin kawo muku tarihin Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, wadda shine farkon firimiyar Najeriya. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto basarake ne, malamin makaranta, kuma ɗan siyasa mai kishin ƙasa da jama'arsa. Ya rayu a ƙarƙashin mulkin mallakar Turawa har zuwa farkon samun mulkin kai. A saboda haka akwai ɗimbin darussa da za a iya koya daga rayuwarsa. An haifi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a shekarar 1910 a cikin garin Raba da ke tazarar mil 20 daga arewacin Sokoto. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ɗan ƙabilar Fulani ne, kuma shi jika ne a wajen Shehu Mujaddadi. Sunan mahaifinsa Ibrahim Bello ɗan Abubakar, wadda aka fi sani da Atiku na Raɓa, wanda shine sarkin musulmi na bakwai. Ya yi mulkinsa na tsawon shekaru 4 daga 1873. Mahaifinsa kuma shine Sultan Bello ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo Mujaddadi. Bello wanda ya gaji jagorancin musulunci a bayan rasuwar mahaifinsa. Saboda haka kenan Sir Ahmadu Bello ɗan Ibrahim ne, shi kuma Ibrahim ɗan Abubakar Atiku na Raɓa, shi kuma ɗan Sultan Bello, shi kuma ɗan Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo. Don haka mutane uku ne a tsakaninsa da Shehu Usman ɗan Fodiyo. An saka Sir Ahmadu Bello a makaranta tun yana ɗan shekaru 5, inda aka damƙa shi a hannun limamin Raɓa, Liman Abubakar, wanda ya karantar da shi karatun Alƙur'ani da wasu littattafai. Tun kafin zuwan Sir Ahmadu Bello hannun Liman Abubakar, ya iya karatun Fatiha da wasu gajerun surori. Da zuwansa a hannun liman sai aka ɗora inda aka tabbatar ya iya karanta gajeren surori tun daga Fatiha zuwa Alamtara, kamar yadda aka saba a makarantun allo. Sir Ahmadu Bello ya sauke Alƙur'ani yana da shekaru 12 a duniya. Bayan kammala saukar Alƙur'ani da ya yi, Sir Ahmadu Bello ya ɗora da karatun littattafai, inda ya samu nasarar kammala karatun littattafan Ahalari, Ishmawi da Risala a cikin shekaru 2 a wannan lokaci. Sir Ahmadu Bello yana da shekaru 14 kenan a duniya. A shekarar 1924, Sir Ahmadu Bello ya samu shiga makarantar Sokoto Province School, wacce ita ce ɗaya tilo makarantar boko a duk faɗin lardin. Bayan kammala karatunsa a Sokoto, ya samu nasarar shiga makarantar horar da malamai ta Katsina, wato Katsina Teachers Training College. Bayan kammala karatunsa a Katsina, Sir Ahmadu Bello ya zama malamin makaranta a Sokoto Middle School daga shekarar 1931 zuwa 1934, wacce ita ce tsohuwar makarantarsa ta farko. Ya yi aiki a wannan makaranta, ya yi aiki a matsayin malami mai karantar da Turanci da geometry da kuma Larabci, inda daga bisani ya zama mai kula da harkokin wasanni na makarantar. Zamansa a wannan makaranta ya ba shi cikakkiyar damar saka ido kan yadda ake gudanar da harkokin mulki a Sokoto, ta hanyar halartar zaman sarkin musulmin ke yi a fadarsa don gudanar da harkokin mulki. Sannan kuma a lokaci guda shi ya zama kamar mai sadar da tsakanin masarauta da kuma Turawan mulkin mallaka, kasancewarsa wadda ake jin yarensu. A shekarar 1934 zuwa 1948, Sir Ahmadu Bello ya zama hakimin Raɓa, a lokacin yana ɗan shekaru 24. Bayan naɗa shi a sarkin musulmi na wancan lokaci, inda ya zamo hakimi mafi ƙanƙanta da aka taɓa naɗawa. Iya tsawon mulkinsa a matsayin hakimi, Sir Ahmadu Bello ya ba da gagarumar gudumawa wajen ci gaban yankinsa. Zamowarsa sarkin Raɓa ya ba shi damammaki guda biyu. Turawa suna yi masa kallon mai mulki, inda kuma a nata ɓangaren masarauta tana kallon a matsayin basarake. A 1938, Sir Ahmadu Bello ya zamo Sardaunan Sokoto. Wannan ya biyo bayan rashin samun nasarar zamowa sarkin musulmi da ya yi bayan rasuwar sarkin. Abokin takararsa Sir Siddiq Abubakar na uku, wato sabon sarkin musulmi, shi ya naɗa shi a matsayin wakili na musamman mai kula da lardin Gusau, wadda yake kulawa da sha'anin hakimai 14. Wannan naɗin nasa tare yake da naɗa shi a matsayin Sardaunan Sokoto. Wannan zama da ya yi a Gusau ya ba shi cikakkiyar damar haɗuwa da mutane daga sassan arewacin Najeriya, wadda wannan ne ya zama tubalin gina siyasarsa. Ya samu wannan dama ce saboda hanyar jirgin ƙasa da yake a Gusau, wacce ta zama cibiyar tattara kayan amfanin gona daga sassan arewa. A shekarar 1944, Sir Ahmadu Bello ya koma Sokoto a matsayin babban magatakardan majalisar. A kuma shekarar 1940 ɗin ne ya shiga cikin jam'iyyar Mutanen Arewa, wadda daga baya ta koma jam'iyyar NPC a 1951. A 1948 ya samu tallafin karatu daga gwamnati zuwa ƙasar Ingila, wadda ya ƙara masa ƙarin ilimi da fahimtar gwamnati. Bayan dawowarsa daga Ingila, an zaɓe shi ya wakilci yankin Sokoto a Regional House of Assembly A matsayinsa na mamba ya kasance fitacce wajen kare haƙƙin arewacin Najeriya da kuma haɗin kan wakilan yankin waɗanda suka fito daga manyan masarautun Arewa, wato masarautun Kano, Borno da kuma Sokoto. An zaɓe shi da wasu matsayi a matsayin mamban kwamiti waɗanda suka rubuta kundin tsarin mulki na Richard Constitution. Ƙoƙarinsa a majalisa ya janyo masa yadda da ƙauna a Arewa. Haka ne ya sa aka zaɓe shi da ya yi mulki a ƙarƙashin jam'iyyar mutanen Arewa a zaɓukan da aka yi a na farko a arewacin Najeriya a 1952. Sir Ahmadu Bello ya zama firimiyan Arewa na farko a zaɓen da aka yi a 1954, wadda shi ne mukamin da yake a kai a har ƙarshen rayuwarsa. A kuma shekara ta 1959 a zaɓukan 'yancin kai, Ahmadu Bello ya jagoranci jam'iyyar NPC har ya samu nasara da yawan kujeru a majalisar ƙasa. NPC da Bello ke jagoranta ta ƙulla ƙawance da jam'iyyar Dr. Nnamdi Azikiwe ta NCNC domin kafa gwamnati ta farko bisa jagorancin 'yan Najeriya, wadda kuma hakan shi ya kai ga 'yancin kan Najeriya daga Turawan Ingila. A yayin kafa gwamnatin 'yancin kai a 1960, Ahmadu Bello a matsayinsa na shugaban jam'iyyar NPC ya zaɓi ya ci gaba da zaman firimiya na arewacin Najeriya, sannan kuma ya bayar da matsayin. Tun a ƙarshen shekarar 1964 wasu tsirarun sojoji suka fara kitsa yadda za su kifar da gwamnati. A wancan lokaci jam'iyyar NPC ta su Sir Ahmadu Bello ta je da mulki ita take da rinjaye. Ɗaya daga cikin manyan waɗanda suka fara wannan tunani shine Chukwuma Kaduna Nzeogwu, wadda a lokacin babban mai horar da sojoji ne a makarantar koyon aikin soja ta garin Kaduna. Sai a 1966 wannan mummunan aiki ya tabbata. Kaduna Nzeogwu sun ajiye maganar juyin mulkin a 1964 bayan an dakatar da wani taron soji da aka shirya za a yi a kudancin Najeriya. Manjo Chukwuma Kaduna Nzeogwu ya raɗa wa wannan ɗanyen aiki da suna Operation Damusa, wadda ya fake da cewa yana horar da sojoji ne. An yi irin haka a duk sauran ɓangarorin ƙasar. Manjo T. Onwuatuegwu da ƙananan sojoji irin su Laftanar A. Azubogu da Laftanar O. Ojukwu su ne suka taimakawa Kaduna Nzeogwu wajen cimma burinsa na kashe firimiyar ƙasar Arewa. Tun kafin wannan lokaci an riƙa nuna wa Sardauna za a hallaka shi. Akan hanyarsa ta zuwa Umra a shekarar, firimiyan ya samu takarda da ta faɗa masa cewa za a kashe shi, amma bai damu ba. Bayan ya tafi Saudi domin aikin umra ta ƙarshe, sai Sardauna ya kai ziyara kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke birnin Madina a kwanan da ya samu a birnin na Madina. Ranar Laraba ne Sardaunar jama'arsa suka dawo gida daga Saudi Arabia. A wata ranar Juma'a wadda ta zo daidai da 15 ga watan Janairu 1966, Kaduna da dakarunsa suka shiga gidan Gamji. Matashin sojan ya shiga cikin gidan firimiya inda ya riƙa tambaya har aka nuna masa ɗakin Ahmadu Bello Sardauna. Kamar yadda tarihi ya nuna, Sardauna ya fito daga cikin iyalinsa ya tunkare shi. Cikin tsakar dare, Manjo Kaduna ya yi ido biyu da Sardaunan Sokoto, wadda uwar gidansa Hafsat ta yi ta rungume shi tana kuka. Sojan ya rufe ido ya shiga buɗe musu wuta har suka mutu, kamar yadda marigayi Abubakar Gumi ya bayyana a littafinsa. Ya iso gidan tsohon firimiyan ne bayan sallar asuba, inda ya iske an yi masa raga-raga da makamai, sai hayaƙi kawai yake tashi. Marigayi Sardaunan Sokoto ya yi wasiya a binne shi a garin Wurno kusa da kakansa Sarkin Musulmi Muhammad Bello, wadda hakan bai yiwu ba saboda ganin ya yi mutuwar shahada. Da safiyar ranar 16 ga watan Janairu aka yi wa Sardauna mai ɗakin sa jana'iza. Sheikh Abubakar Gumi, wadda na cikin waɗanda suka fi kusanci da marigayin ne ya jagoranci jana'izar. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya bar tarihi, kuma yana daga cikin mazan jiya wadda Najeriya musamman yankin Arewa ba za su taɓa mantawa da shi ba, saboda su suka kafa tubalin ci gaba da ƙasar ke tinƙaho da shi a halin yanzu, wadda shugabannin yanzu ya kamata suke koyi da su. To duka-duka ƙarshen shirin na tarihi a yau kenan, wadda muka duba tarihin tsohon firimiya Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto.
Yanzu ka a madadin kowa da kowa, Abubakar Ibrahim Muhammad ke cewa mu tara a wani shirin na gaba. Na barku lafiya.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu, wanda kuma dai da fatan za a gafarce mu bisa tsawaitawa saboda dalilai da aka samu na tangarɗar na'ura, amma ya zuwa yanzu an shawo kan lamarin. To Farida, barkamu da dawowa.
To barka dai.
To madalla. Kin ji waƙar Kaftan ko?
A na ji waƙar Kaftan.
Na san baki san ta ba.
Ta yi dai gaskiya, amma ta yi daɗi.
Ta yi daɗi ko?
Ni ma tarin dai zan rera waƙar nan.
Eh, kin iya waƙa?
Sama sama dai. Ai ta Laraba suka ce shuwayya shuwayya.
Eh, to wata rana zaki mana waƙa insha Allah. To masu kallon mu, a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar matasa ta abokan Liberty ko kafofin yada labarai na nan Abuja, wato Alhaji Sa'adu Umar Mai Magani, wanda za mu duba wasu abubuwa da suka faru ko yadda shekarar 2023 ta ƙare da kuma abin da ake ganin zai iya faruwa, yaya rayuwa za ta kasance a 2024, tunda a jiya mun ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan kasafin kuɗi, wanda kuma yake ta shan alwashin cewa zai sauya al'amura da dama a ƙasar. Ciyaman, barka da shigowa.
Malam Umar, barka ka dai.
To barka dai. To ciyaman, a gurguje, akwai abubuwa za a iya cewa ma akwai wani abu mai daɗi da ya faru a 2023 mai daɗi ɗaya ko biyu haka?
To In dai za a iya cewa mai daɗi, ba zai wuce zaɓen da muka yi cikin kwanciyar hankali ba da kuma ba da sabuwar mika gwamnati ga sabuwar gwamnati, zababbiyar gwamnati.
Eh, shine kawai.
To ba zai wuce wa'annan ba, abubuwan da suka faru a shekarar nan da ta wuce, wa'anda za a ce mahimman abu kuma na farin ciki. Amma dai shekarar ta zo mana da ƙalubale matuƙa saboda irin yadda aka samu matsaloli can da can ba adadi. Amma muna fatan wannan abin a yanda shekarar ta zo ƙarshe, abubuwan su ma za su zo mana ƙarshe insha Allah.
Haka ne, kamar misali me za a ce ya fita da hankali, ko da yake na san za a iya cewa tsaro ne.
Ai matsalar tsaron nan ita ta shafa komai, shi yasa ko da wasu abubuwa suka faru na alkhairi a ciki, to matsalar tsaron nan ta riga ta danne su, ba ma za a gansu ba kuma ba za a san an yi su ba. Musamman irin yadda za ka ji an kashe mutum 100 da an kashe 100 da ba a cewa mutum ɗaya ko biyu ya mutu, sai dai ka ji an ce 70, 100, 100 da kaza. To abin ya tayar ma al'ummar ƙasar nan hankali matuƙa, wanda dole za mu koma a ci gaba da addu'o'i da kuma gyara halayen al'umma. Shine abin da ya kamata wannan sabuwar shekara al'ummar Najeriya suka sa gaba.
Kamar a jihar ka ta Katsina, za mu iya cewa al'amura sun fara daidaita na tsaro ɗin, kasancewar na ga wasu maƙotan jihohin na kuma na Katsina sun fara yunkurin su kafa irin rundunar tsaron nan da Dikko Raɗa ya yi?
Masha Allah, gaskiya alhamdulillah, idan ka dibi matakin da mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauka na wajen kafa rundunar tsaro ta musamman, wanda aka ɗauki matasa aka horar da su aka kuma ba su kayan aiki, to ya taka rawa matuƙa. Ba za a ce abin ya wuce ba, amma an samu sauƙi matuƙa gaya, saboda mutane da dama a wurare suna bacci a gidajensu, saɓanin a baya wanda garuruwan ma sun zama kufafe ba kowa a ciki. To yanzu an koma ana rayuwa ciki, kaga za mu ce an samu cin gaba, an samu canji, kuma muna fatan nan gaba abin zai zama tarihi insha Allah.
Kamar wannan harin nan na Tudun Biri da kuma wannan da aka yi na jajiberin Kirsimeti a Filato ya lashe rayuka da yawa, wanda kuma har yanzu shi ke zukatan mutane ana ta abin nan. Anya babu laifin ku ku matasa ko shugabannin matasa wajen wato tunkarar matsalolin tsaron nan?
To Malam Umar, akwai laifin matasa, amma kuma babban laifi gwamnati ne, saboda ita ne ta ƙyale matasan kara zube, ba kulawa da ya dace, ba wani ɗaukan mataki, kuma ba ingantaccen ilimi, ba kuma sana'o'i a hannunsu, wanda wannan ya sanya Wasu ɓata gari suna amfani da wannan damai wajen canza musu tunani da ilimi da kuma ɗora su kan wani tsari wanda bai dace ba. Idan da a ce gwamnati ta sauke nauyin da ya rataya a kanta a kan matasa, ba shakka ba wannan matakin za a samu matasanmu ba a ciki. Saboda idan ka dibi matasan Najeriya, matasa ne masu ƙwazo da hazaƙa da tunani mai kyau, amma yawanci kara zuban da aka basu ya sanya suke samun kansu a cikin wani yanayi da shaye-shaye da kuma rashin tarbiyya wanda dai ba a kamata ba a ce ɗan adam mai hankali ya rayu a irin wannan zangon. To idan gwamnati za ta sauke nauyin da ya rataya a kanta, insha Allah za a samu canji matuƙa gaya akan haka.
Eh, da ka taɓo maganar ƙwaya, akwai wata hira da muka yi da kai a watannin baya, kace ƙungiyar ku tana ƙoƙari ta ga ta samu zama da Buba Marwa, shugaban wannan hukuma ta NDLEA, don ƙara haɗa kai, musamman irin kyawawan ayyukan da suke na daƙile wannan shaye-shaye. Kun kai ga ganinsa, kun zauna da shi ko kuwa?
Ba mu kai ga ganin shi ba, amma a tsarin da muke da shi mun yi iya abin da za mu iya yi a shekaran da ya wuce. Da shekaran ya zo ƙarshe sai muka tattara sauran abubuwan da muka tunkara muka ajiye shi. Insha Allah a sabuwar shekarar nan akwai tsare-tsare kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah.
Eh, za ku fuskance su. To ba dai irin ɗorawar da ake magana.
Ba irin ɗorawar da ake yi ba a ce za a ɗora kuma a yi tsalle a faɗa inda ake. To insha Allah mu a ƙungiyance akwai canje-canje masu inganci wanda za a gani a ƙasa, kuma za mu kai ga nasara insha Allah.
To Allah ya sa. To mu shiga cikin sabuwar shekarar. Jiya shekarar nan ta fara 1 ga wata, yau 2 ga wata da muke wannan tattaunawar. To a cikin waɗannan kwanaki 360 mun taka guda biyu yanzu. Menene ake ganin zai iya canzawa a gwamnatance da kuma a zamantakewa?
Alhamdulillah, idan ka kalli bayanan da mai girma shugaban ƙasa ya yi, ba shakka
Na jiya kenan, jawabin sabuwar shekara.
na jiya, Yawa, na sabuwar shekara, akwai alamun nasara da kuma ci gaba a sabuwar shekarar nan da muka shiga. Saboda ko ba komai jawaban shugaba wani abu ne wanda yake gyara al'umma. Ya nuna ƙwarewa ta siyasa kuma gogagge ne a fannin zamantakewa. Maganganun sun ja hankalin al'umma matuƙa. Shi yasa
Na ɗauka 'yan jam'iyyar APC ne kaɗai suke cewa suna ganin maganganun kamar daga ƙirjinsa suke fitowa da gaske, ba yaudara ce ta siyasa ba, kamar ana ganin damuwar a fuskarsa.
Ai abubuwan da ya yi ɗin nan, a duk ɗan ƙasa mai kishi maganar jam'iyya bata taso ba. Idan aka zo wajen maganar ci gaban ƙasa, ci gaban ƙasa ake ajiye maganar jam'iyya ake ko bambancin siyasa. Ya za a yi a samu ci gaba ake. An gama zaɓe, duk fafutukar da ake a zaɓe dama a zaɓi shugaban da zai kawo canji da ci gaba mai inganci. To a bayanan da ya yi akwai alamun cewar insha Allahu Najeriya za ta iya canza daga matakin da take, kuma al'ummar ƙasanta za su samu ci gaba. Fatan mu anan shine sauran al'umma, musamman 'yan siyasa da suka ba su kai ga nasara ba, a ta nan ɓangaren su ba shi goyon baya wajajen da ya dace, mu ga cewar abubuwan da ya sa gaba, musamman ɓangaren noma da tsaro, an inganta su. Mu a arewa, wa'annan matakin biyu, tsaro da noma, idan suka inganta, rayuwar al'umma arewa za ta inganta. Domin ba ta yadda za a yi ka daƙile tsaro ba tare da al'ummar da suke rayuwa a wannan fannin da matsalar tsaron take ba sun samu abin yi. Idan ba su da abin yi, daga cikinsu ne za a ebi wa'anda za su je su yi ta'addancin. Amma idan yau ka bunƙasa musu al'amuransu na rayuwa, sana'o'insu da ayyukan yi suka samu, to idan ka zo da tsari, ba shakka su ne za su ɗaffafa wannan tsarin da ka zo da shi, ba sai ka sha wahala ba. Amma idan ka bar mutane yunwa cikinsu ta ishe su, ka zo masa da tsare-tsare, komin ingancin tsarin da ka zo da shi ba zai yi fa'ida ba, kuma ba za su kalle shi ba da muhimmanci, bare ma su ɗaukai su yi aiki da shi. To ni a nan bayanan shugaban ƙasa gaskiyar lamari sun burge ni, kuma na jinjina masa, kuma ina taya shi addu'a Allah ya ba shi ikon zartar da su, musamman fannin tsaro da ya yi magana da kuma inganta noma.
a arewacin Najeriya.
Gaskiya ne. To amma shi kamar noman nan, wasu na ta ganin kawai kamar wato haƙar menene ci gaban mai haƙar rijiya ce, wanda muna kallon kayayyakin aiki na zamani a irin ƙasashen Singapore, su ƙasashen Brazil, hatta waɗannan Malaysia, ko kuma wannan ƙasar nan da ke noma shinkafa wanda ta shahara.
Italy da sauransu.
Yawa. To an ɗauki hanyar noman koyaushe noman duƙe kawai ita ce za mu yi ta yi?
Wato Malam Umar, abin da ya faru, idan muka ɗauki gwamnatin da ta shuɗe wadda wannan gwamnatin ta gada, ta fi kowace gwamnati a Najeriya kashe kuɗi a kan ɓangaren noma, amma ba tsari. Shi yasa abin bai yi tasiri ba. Matakin sai ya ƙara tsunduma mu cikin tsananin yunwa da talauci. An kashe
Amma an ba da rance ga manoman nan sosai.
Abin da nake so zan kai ka a nan, ai na ce maka an kashe kuɗi amma ba tsari.
No.
Kuɗin da aka kashe, an kashe su ne ta hanyar da bai dace ba. An ba da rancen kuɗi ga mutanen da suke cewa manoma ne amma suna a ofis. Wani bai ma san ya ake noman ba, kuma bai ma san ya gonar take ba. Amma ka ɗauki maƙudan kuɗi an bashi a madadin manoma rance ya je inganta noma. Ya zai yi noman bayan bai san shi ba kuma ba harkar shi ba ne? To wannan abin shi ya ƙara taka rawa wajen durƙusan ma da harkar noman. Matakan da tsohuwar gwamnati ta ɗauka ya rusa tsarin noma ne ma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Ya rusa shi ne ma, saboda kuɗin da aka bayar na tallafin noma ba su kai hannun manoman da za su yi noman ba. Kuma wa'anda ake ba su yi, da aka yi wannan abin, yanda aka yi suka je hannun wa'ancan, bayan ƙorafe-ƙorafen da suka riƙa fitowa daga hannun manoman, ita gwamnati bata ɗauki wani mataki na ta gyara ba. Mu muna ganin ma kaman kuɗin ma ba a mayar da su ma aljihun gwamnati ba. Wa'anda aka ba, in ma sun mayar da su, abin da suka yi ba su amfanar da Najeriya ba, ba su kuma amfanar da yankin da ake noman ba. Saboda haka mu shawarar da muke ba mai girma shugaban ƙasa a wannan fannin, wannan matakin da ya ce zai ɗauka, to a yi yanda ya kamata na ganin cewar duk abin da za a yi, in tallafi ne, in kayan aiki ne, to ya zama cewar manoman da suke noman na haƙiƙa su aka ba.
To.
Amma matuƙar za a yi amfani kawai a tara 'yan jaridu a haska an ba da tallafin miliyan kaza, biliyan kaza, an ba da kuɗi a sayo kayan aiki, To ba zai taka rawar komi ba, sai dai ya ƙara tsunduma mu cikin wata sabuwar matsalai da kuma sabuwar yunwa.
Wannan ba zai magance.
Saboda an ba da, an ce a sayo kayan aiki, ba a sayo kayan aiki ba. An ba da rancen kuɗi su yi noma, ba su kai hannun manoman ba. Ta ya za a yi abin ya ba da gudunmuwar da ake so? To kuma idan aka ƙyale wa'annan mutanen, wa'anda suka saba cin wannan kuɗin har yanzu suna nan a Najeriya, kuma suna nan a arewacin Najeriya. Kuma idan yau za a buga gangan manoma, su za su hito su miƙe su ce su ne manoma, kuma ba sa noman, mafi yawancinsu ba su ma san ina gona take ba. Saboda haka mu shawarar mu dai kawai a yi abin da ya kamata a duk lokacin da aka hiddo wani tsari, kowane iri ne, wa'anda abin ya shafa ya zama cewar su ne abin yake zuwa hannunsu.
Gaskiya ne. To a ƙarshe, da yake na ga lokaci ya fara hararan mu, mu kalli birnin Abuja da yake nan kake zaune, kake gudanar da harkokinka da tafiyar da shugabancin wannan ƙungiya. Ya yanayin tafiyar ku da sabon minista da irin takurawar da wasu suke ganin kamar ana yi, ku ta ɓangaren ku ya kuka kalli abu?
Mu a yanzu kai tsaye ba zan ce ya takura mana ba, amma tsare-tsaren da muka ga ya shinhiɗa, ba mu ga cewar ya shinhiɗa tsare-tsaren da ya zo don ya tallafa ma Abuja ba ko kuma mutanen da ke Abuja. Domin idan ya ka ce ka zo lokaci guda, a baya shekaran da ta wuce mun ga list ɗin shi na adadin gidajen da ya yi alkawalin zai rusa da kuma wasu wuraren ma da ake kasuwanci. Ba kuma wani planning nashi na cewar akwai
aka rusa wannan ga madadinsa.
Yawwa, ga madadinsa, ko kuma wurin kasuwanci idan an tada wa'annan wurin kasuwancin saboda rashin dacewar shi, akwai wani tsari wanda za a tallafa ma 'yan kasuwai don ganin cewar sun koma wani wuri sun ci gaba da kasuwancinsu. Saboda haka in dai wannan tsarin da ya shinhiɗa na farko su ne zai hau, to bai zo da tsarin inganta Abuja ba, sai dai rusa mutanen Abuja.
Muna ba shi shawara ya ɗauko tsare-tsare masu inganci wa'anda za su tallafa ma al'umma Abuja a halin da ake yanzu. Idan ka ce za ka ta rusa al'ummar da ke kasuwanci, matasa, ba tare da ka tanadar masu wani abu ba, to ka ƙara cewa a tahi a ƙara rusa ɗan ƙwarya-ƙwaryan zaman lafiyan da muke da shi.
To, gaba ɗaya.
Domin a cikin wa'anda aka rusa he an samu wa'anda wa'annan ɓata garin za su amfani da su su ƙara rikita zaman lahiyar da muke da shi. Saboda haka shugabanninmu ya kamata duk abin da za su ɗauki tsari ya zama cewar akwai, yana da wani planning a kan shi, wanda idan ka rusa wuri kaza, ga kuma wuri kaza da kake so ka gina. Amma kawai ka rusa abu ba tsarin da za ka gina wasu, kaga ba wani ci gaba a cikin shi.
Haka ne, kafin da na ce a ƙarshe, amma a gurguje mu kalli wannan tsarin da gwamnatin tarayya ta fito da shi na ragewa matafiya raɗaɗi da kashi 50. Wasu sun ce min sun ziyarci tashoshi da dama, sun ga an ɗabbaka wannan aiki, an babbawa mutane rabin kuɗin motar da suka yi tafiye-tafiye. Ku a binciken ku da abin nan ɗinku, ya kuka ga tsarin, yayi ko akwai gyara a ciki?
Ko alama bai yi ba, bai yi ba. Idan ka ce a cikin mutanen da suka yi tafiya Kirsimeti da sabuwar shekara, ina da tabbacin cikin 100 kashi 1 bai samu wannan tallafin ba.
Kashi 1?
Kashi 1 bai samu ba.
Amma dai an bayar.
In an bayar, ni ina zama a tasha da ake lodi, kuma ɓangaren da ni nake, ina tare da waɗanda suke lodin mutanen da suke kudancin Najeriya, inda nan ne aka fi tafiye-tafiyen Kirsimeti da sabuwar shekara. Amma ban ga wani tallafi da aka ce an saka ba wanda gwamnati ta ba da don rage ma wa'annan
Amma kullum da safe sai mota ta ɗaya da ta biyu da ta uku duk sun tashi, kuma sai an duk mota ta ɗaya da ta biyu da ta uku a kowace tasha, ko dai ta Zuba ko ta Jabi ko ta Area 1.
To akalla
ko ta Nyanya.
A Zuba kawai, a tafiyar sabuwar shekara, a rana sama da mota 50 za ta tashi ta yi tafiya.
In an ce mota uku
an ce an ba mota biyu uku, kuma an rage ma 'yan Najeriya raɗaɗin cire tallafin mai don su samu sauƙi a tafiye-tafiyen sabuwar shekara. A cikin kashi mota 50 an ba mota uku tallafi na rabin kuɗi. Ina wannan tallafin zai rage? Mi ya rage?
To ai ba kowa Wasu ba Kirsimetin ai suke tafiya ba.
Ai ƙara ma wasu raɗaɗi yayi. Ai a cikin bayanan da aka yi, Kirsimeti da sabuwar shekara aka yi, ba a ce Kirsimeti ba. Saboda haka a cikin nan ma kaga akwai rashin tsari ga ita gwamnati. Idan da ta tashi wannan abun, kowace tasha akwai shugabanninta, a kuma adadin motar da suke tashi, take tashi a wannan tashan, kuma akwai tsarin su a list. A rana layi kaza mota kaza ta tashi, layi kaza mota ta tashi, za a iya hada totally a rana mota kaza ce ta lodi gaba ɗaya. To nawa aka ba da? Kuma a tsari ma irin na ɗan Najeriya wanda aka horar da mu wurin almundahana da son kai da danniya, idan ka ba da wannan kuɗin ka ce wai wani ya je ya ba da, ai kawai ka yi buɗe hanyar da zai za ka arzika wasu, ka kuma ƙara danne ma wasu 'yan Najeriya haƙƙinsu.
Haka kuka fahimta?
Haka muka fahimta, haka ma rayuwar 'yan Najeriya Haka rayuwar take in ka diba.
Haka ma take.
Saboda idan ka ce ɗan Najeriya ya je ya talla, kai yanzu nan a ofis ɗinku a turo wani abu, idan ba su abu wanda za a ka turo ya zo da shi, in aka ba da 50,000, 30 za ta zo muku. In aka ba shugaba 30, in ma'aikata 15 za su gani a cikin. Ai kawai An riga an horar da mu.
haka ɗan Najeriya yake.
Ni fata na a Najeriya, yana daga cikin dalilan da tsohon shugaban ƙasa muka yi ta mararin cewar zai zo Najeriya ya zama shugaban ƙasa, Muhammadu Buhari, domin a iya tunaninmu a wannan lokacin za a zo da wani tsari na gyaran halayya ne, ba ma wai na kama kaman wa'anda suka yi sace-sace ba ko kuma kwato kuɗaɗensu. Mu abin da muka so a wannan lokacin, a ɗora ƙasar kan tsarin gyaran halayya. To da wannan matakin yayi, ko bai mun aikin komi ba, aka ce an ɗora halayyar 'yan Najeriya cikin kan wata turba mai inganci, a ƙyale mu a wannan lokacin ya gama aikin shekara 8, a ce an ci nasara kan wannan fannin. To yanzu duk gwamnatin da za ta zo, idan ta kawo abubuwa na gyara, za ka ga akwai da'a, akwai biyayya.
Saboda zukatan al'umma sun gyaru. To a yanzu halin da muke, zukatan 'yan Najeriya sun riga sun yi nisa wajen son zuciya da son kai, wanda duk wani tsarin da gwamnati za ta zo da shi, za ka ga wasu mutane ne, in ba an ɗauki mataki tsatsaura ba, wasu mutane ne kaɗai za su hau wannan dukiya a madadin al'umma gaba ɗaya.
To ciyaman, muna godiya ƙwarai saboda lokaci ya ɗan zarce mana. Mun so da mu duba batutuwa daban-daban a wannan shekara da ake ganin za su iya faruwa wanda za su sauya rayuwar al'umma. Amma da fatan masu kallon mu kun amfana da wasu daga cikin wato bayanan da shi shugaban matasa ya yi mana. So muna godiya da wannan gudunmawa taka. Ina ga Farida, ba tambayar da zaki ƙara, za mu sallami bako mu kuma ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, duka duka nan za mu dakata da tattaunawa da bako, sai kuma shirinmu na gaba, wato sharhin jaridu. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu ku ga yadda sharhin namu na wannan safiya zai iya kasancewa. Amma kafin haka, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.